أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا؟ فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على أشرف خلق الله سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Ubangiji madaukacin sarki wanda ke da kowa da komar ya zo da mu wannan lokaci mai albarka, rana ta ainihin a Laraba, a daren Alhamis kenan. Ga munan cikin studio nan don mu yi karatu kamar da muka ɗau alkawali game da ainihin rikita-rikita da zantuttuwa da suka yi yawa game da ainihin wannan Kirista da batun haihuwan Annabi Isa, shin gaskiya ne ko karya ne? Sa'an nan na matsayin idin nan nasu, sa'an nan kuma mu da ke kwaikwayonsu idan sun tashi idi, na matsayinmu. To bisa kan wannan ne muka yanka waɗanga kwanuka waɗanda za su fi kwana 10, in ya so mu waɗanga karatu da su, in ya so ya zamani duk lokaci da irin waɗanga lokuta za ku kai irin na waɗannan bukukuwa, to za ku je ku gani irin baje kolin ilimi da malamai suka yi, sai ku gane wanne aka ainihin tabbatar da shi mafi kyau, domin mu bi mafi kyau, don mu masu kyau ne a wurin Ubangijin Allah, don mu dace da ma'aiki alaihi salatu wassalam idan kiyama ta yi, ya so mu samu aljanna tare. Bisa kan haka, tun sakaran jiya muna kan ainihin akwai faraki tsakanin taradi da ta'ayush. Taradi shine ka yadda da abin da waɗannan Kirista ke yi a cikin zuciyanka. To in wannan ya tabbata cikin zuciyanka, bi ma'ana baka yadda da addini ba kenan. Shi yasa domin Ubangijin Allah ya ce ba za su so ka ba, duk wani dubara da za ka yi sun fi ka saninka. Tunda sunanka musulmi, sunanka musulmi. Duk wani dubara da za ka yi, in dai ba sun ganka cikin coci ana fatolo tare da su ba, ƙarya ne, sunanka musulmi. Shi yasa wani dubaranka bai sa su so ka.
Wani gwada wayonka bai sa ka ce ka iya zama. A'a, iya zama ne ka yi irin na Allah da manzonsa waɗanda su ke da duniyansu. Ko in ce shi ke da duniyansa, ya aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa gare ka. Banda wannan ba ka da wani dubara da za ka yi. In Allah ya rige so ka, to kowa ya ki ka buƙata ya biya. Amma in kowa ya so ka, Allah ya ki ka, ka debo wahala. To wannan shine abin da nake so al'umma a kula kuma a gane a cikin wannan karatu da muke yi. A yi don Allah, don gobe. Allah ka sa mu kare lafiya. Bisa kan haka, karatunmu mun kai gaba na uku. Ma'ana na raba ainihin zamanmu duniya da yanayinmu da makwabtanmu makiya, ɓangaren wayanda ba su ba Allah ko ba su son Allah, ko ɓangaren mazowan littafi, zama tsakanin mu da su. Shi na kasa shi kashi huɗu. Mun yi kashi na farko, shine lokacin da suke da ƙarfi, suka fi mu ƙarfi, suke mallakan kasansu. Ya za ka zauna da su? A lokacin da suke da ƙarfi, amma wannan lokacin nan ba su munana maka, ya za ka zauna da su? Wancan sun fi ka ƙarfi kuma ba su son ka, suna munana maka. Wannan sun fi ka ƙarfi amma tare da shi ba su munana maka, akwai zaman kwanciyar hankali. Shi na ce Ghana na farko da na biyu duka mun wuce wurin. Muna kan gaba na uku, shine mu duka mu wayi gari muna da ƙarfi. Shi na ɗauki misali ma'aiki alaihi salatu wassalam a lokacin da ya shiga Madina, shi da sahabbansa suna da ƙarfi. Sa'an nan kuma mushrikai da suka saura na Aus da Khazraj su ma suna da ƙarfi. Sa'an nan Yahudawa kuma na Qainuqa, Banu Nadir da Banu Quraiza su ma suna da ƙarfi. Shi sa an samu ƙarfi guda uku. Manzo alaihi salatu wassalam yana da ƙarfi, Yahudawa na da ƙarfi, haka ainihin mushrikai kuma da ke ƙasar na Madina suna da ƙarfi. To wannan rayuwan ya yi i'tidal kenan. To irin wannan yanayi, wani irin zama ne za ka yi da waɗanga ainihin ahlu kitab ko Kirista? Shine abin da muke fama tun ainihin da safe har yanzu muna ciki, ba mu kare kan wannan gaba na uku ba. Mun nuna cewa da Annabi ya kai alaihi salatu wassalam yake kasan na Madina, da yake Allah ya ba shi tawazun, irin ƙarfin shi, irin ƙarfin su, irin nasu, yake shi ba annabi ne ko ya kawai bayan shi kake. Shi ce to mu zauna, mu zo zuwa ga ainihin abin da zai sa mu yi ta'ayush, mu yi rayuwa ba fada, mu kare kasanmu, mu kare kanmu, mu kare addinanmu, mu kare amincinmu. In za zo a cuca mu wani a cikinmu, mu je mu taimaka masa, mu masa agaji don a iya kare lafiya. Wannan duka ana ce masa ta'ayush. Shi Annabi ya ajiye policy wanda ya dace da su duka, don asalin dusturinmu shine Alkur'ani. Amma shi aka ajiye policy wanda zai taimaka a iya a kare lafiya. Bayin Allah, bisa kan wannan, shi Ubangijinmu Allah ya nuna nashi gwaninta da abin da ke kayatarwa. Menene wannan abin da ke kayatarwa? Abin da ke kayatarwa shine Annabi ya ajiye waɗanga hukunce-hukunce. Karshe farkon waɗanda suka ainihin tarwasa hukuncin nan su ne Yahudu Banu Quraiza. Bayan Annabi ya koma ya nanata, ya nanata, kamar da ka je part 4 za ka ji maganganu da muka yi a wurin nan. Amma tare da shi sun ba Annabi baya, suka buɗe kofansu, makiya su shigo su gama da Annabi da mutanensa da addininsa. A wayi gari ba wannan addini kuma. Shi Ubangijin Allah ya ki shi dai ɗaya cikinsu ya musulunta a lokacin, ya zo gaya ma Annabi abin da Yahudawa suke da shi na tanadi. Annabi ya shiga cikin halin kakanika na damuwa. Shi bawan Allah ya ce, Annabi, ka umurce ni. Ya ce, kai kada me za ka yi ka yi? Ya ce, kai dai ka bani izini. Annabi ba shi izini. Ya iya da dubaransa ya juya abin, shi hasa fada tsakanin su Quraiza da waɗanda suka zo alliance don su kashe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ainihin addininsa. Shi Allah ya taimaka, nasara ya zo ma addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana kare wani, Annabi ya je ya yake su. To wuri wannan yaki da ma'aiki alaihi salatu wasallam ya je yake su, wannan wuri ne Allah ya sa muka kai ƙarshe, domin ya kai Sa'ad bin Mu'adh ya yi hukunci bisa kan yadansu, shine a kashe mazajen ciki, sa'an nan a ainihin tarwasar da waɗanda suka saura, amma mata ba za a kashe su ba, kamar yara kuma haka ba za a kashe su ba. She mace ɗaya wanda aka kashe ta da lokacin da ake aiki, ita ma ta kashe sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. She ita kashin ta ya zama qisasan, ramuwa ne bisa kan abin da ta yi, ba batun yaki da aka yi ba, domin yaki bai ba ainihin sahabbai dama su kashe mace ba ko ainihin yaro. To bayin Allah, daga nan ma'aiki alaihi salatu wassalam Lokacin da za a je a yi musu kisa, Annabi ce ahsinu, ku anin kyautata lamarinsu. Bayan kun kyautata lamarinsu, sa'an nan ku yi ƙoƙari ku bar su sha ruwa, su ji nasuwa, su ji sanyi a jikinsu, kada ku hada musu zafin wuka da zafin ainihin rana. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi wannan a lokacin da za kashe su, aka tabbatar da ainihin aminci da duk wani doka da ya kamata a yi ma dan adam a matsayin shi matsayin dan adam, ko da ya yi keta ga haddi, bai kamata a yi masa tozartawa ba. Annabi ya irin waɗanga ababa duka daga wurin. Wa fi hadhihi ghazwa, a cikin wannan yaki da su da Banu Qurayza suka yi, Annabi rinjaye su, ya ce kuma bayan rinjaye su a yi musu hukunci, aka yi hukuncin wannan wanda ba Annabi ya yi ba, wanda su suka zabi shi da kansa ya yi musu hukuncin cewa a kashe su. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahabatul kiram, nan ne wata hadisi ta zo, an doki hadisin ana riƙe da shi kan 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 kan. Ya kamata mu ta fahimta maqasid shari'a. Annabi ya ce la tabda'uhum bisalam, ka ku fara musu da sallama. Da suwa ake nufi? Ana nufin Yahudu da Nasara. Hadisin ya zo wurin Abi Huraira, Allah shi kara masa yadda, ya ce la tabda'ul Yahuda walan Nasara bisalam. Idan kuna tafiya kuka hadu da Bayahuda da Nasare, kada ku yi musu sallama, ai kada ku fara musu sallama. Fa idza laqitum ahadam fi tariq, idan kuka hadu da su ma a cikin hanya kuna tafiya, fattaruhu ila adyaqihi, ku mase shi hal ya masu wurin tafiyansa. Wannan hadisi yana aiki ne bisa kan mutanen Banu Quraiza kamar da za ku ji magana. Thumma awrada al-Imam Muslim riwayatin ukhra lil hadith. Imam Muslim ya rawaito riwayoyi daban mai kama da irin wannan. Idza laqitumul Yahuda, idan kuka gamu da Yahude, wa minna ahlal kitab, ay bi ma'ana mazuwa littafi, idza laqitumuhum, idan kuka hadu da su can, idza laqitumul yahud, wata barin ya zo idza laqitumuhum, idan kuka hadu da Yahudawa, ana nufin ahlu kitab nan an amma dukan su kenan. Wata hadisi idza laqitumuhum, idan kuka hadu da su, walam yusammi ahadan minal mushrikin, amma Annabi bai kira wani cikin mushrikai ba. Nan malamai na ce inda lamarin tittirnan halin su ne cewa suna ishiraki da Allah yasa da ya ambaci sunan mushrikai, amma tun da ya ce Yahudu yana nufi waɗanda suka so su yi masa wannan lahani don a shari'anin asalin addini. Wa zaba ta'ifatun ukhra ila jawazi ibtida'in bisalam, shi yasa wasu ɓangare na malamai sun ba da dama idan ka da su zaki musallama. Ruya zalika an Ibn Abbas, an samu wannan hadisi a wurin Ibn Abbas da wani koma baya. Qala al-Qurtubi, Qurtubi ya ce mana qila li Ibn Uyayna hal yajuzu salamu ala al-kafir? Qala na'am. An tabbi anin Ibn Uyayna, manyan tafsiri kenan, shin ya akwai dama a yi masanin kafiri sallama? Qala na'am, ya ce eh. Qala Allah ta'ala, shi karanta wannan haya, la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah ce la yanhakum, ni Allah ban hane ku ba, anil ladhina lam yuqatilukum, cewa ku hurda da waɗanda ba su yake ku ba, ai waɗanda ba su yake ku ba ku yi zaman lafiya da su. Fi din, ba su yake ku cikin addini ba, walam yukhrijukum min diyarikum, ba su fidda ku gidajenku ba, an tabarruhum, ku an yi musu albirru shine nagarta, wa tuqsitu ilayhim, sa'an nan ku yi musu adalci. Allah yana son masu adalci. Kaga wannan yana nuna cewa ashe waɗanga bayun Allah akwai zaman aminci da su. Nan tabarruhum fil mu'amala la fil ibada. A yi musu anin albirru nagarta a cikin mu'amala, zamantakewa, ta'ayush, lal ibada, ba cikin bauta ba. Shi yasa wurin bautansu lakum dinukum waliya din, wurin bautanmu lakum dinukum waliya din, ba hada addinan gaba ɗaya. Dama da ke su bisa kan bata suke, in kai da ka ce ka zo ka yi nasu, alhamdulillah, kamar suka ce ma'aiki ya zo yi nasu, mun kai wurin kun ji bayani game da shi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shali ce mana qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim, ya kasance muku ku musulmai muminai kyakkyawan kwaikwayo zuwa ga uban annabawa Annabi Ibrahim. Inda an ce mu kwaikwayo shi, kamar da wata aya cikin Nahal Allah ce Thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa. Sa'an nan muka yi maka wahayi, muka yi maka wasilci cewa ka je ka yi bibikon hanyar nan na Annabi Ibrahima wanda ba lankwasa a ciki, mikarkiya ne, babu shirka a ciki, ka je ka yi ma wannan bibikon. Ashe in dai ana umurtan cewa mu kwaikwaye shi, mu je mu bi shi, to me shi ya ce da shi da babansa ya rigima yayi yawa bisa kan ya zo ya zamo na Allah, da baban ya kiya, me ya ce baban? Qala salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Qala shani Ibrahim ya ce salamun alaik, sallama amincin Allah ya tabbata kanka ya kai mahaifina. Ashe wannan ya nuna cewa babu laifi a yi ma'anin arne kafiri wanda yake ana zaman lafiya kai masa sallama, babu laifi. Wasu ilal Auza'i, an tambayi Auza'i an muslimin marra bi kafirin fa sallama alaihi. Musulmi ne yana wucewa kurum shi hadu da kafir shi mai sallama. Ina hukuncin wannan? Fa qala al-Auza'i, shi Auza'i ya ce in sallamta faqad sallama as-salihuna qablak. In dai kai sallama ta mutanen ƙwarai ma da suka fika kan kai ka zo sun yi ma'anin arna sallama. Wa in tarakta, in kuma ka bar sallama, faqad taraka as-salihuna qablak, in ƙwarai kuma sun bar sallama gabaninka. Wa ruya an al-Hasan al-Basri, an samu korin al-Hasan al-Basri annahu qala idza mararta bi majlisin fihi muslimun wa kuffar fasallim alaihim. In ji Hassan al-Basri ya ce idan kana tafiya shi ka gamu da mazauni musulmai da anin arna na zaune Krista, ya ce ka yi musu sallama gaba ɗaya. Wa amma qawlu Nabi sallallahu alaihi wasallam fa fi khususiyya, amma cewa ma ki alaihi salatu wassalam wai akwai kebanta a ciki, fa huwa yakhussu al-yahudu faqat min Banu Quraiza. Annabi na nufin yahudu ne kurum na Banu Quraiza, lima ghadaru bil ahd, sabida anin yaudara da anin wannan alkawali da suka warware ta, yasa annabi wannan wa khanu wa hammu bi idkhal mushrikina fi zuhuril muslimin, don su shikar da mushrikai a cikin zuciyan musulmai, su ragargaza da su a cikin yaƙin na Khandak. Ya ce ma'aiki alaihi salatu wassalam yi wannan magana, ya ce shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana gani wannan halin ga da zai na ba yi musu sallama, na ba zama da su da aminci, wannan ana yi musu ne hukunci yayi daidai da abin da suke ma ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wa faskhil ahd, sannan da alkawali da suka warware ta, alladhi bainahu wa bainahum, wanda ke tsakanin su biyu, bi mujarrad an yuraddu khatar al ahzab, domin ahzabin nan da zai mayar da su sun yi sun kasa nan, to tun da yanzu za su koma su biyo ta nan su samu kansu su yi ma'anin musulmai lahani. Wannan shine babban abin da Ubangijin Allah madaukacin sarki ya anin nuna mana a ɓangaren ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ta bayan Allah daga nan Allah na cewa mana wa innaka la'ala khuluqin azim, kai ma'aiki kana bisa kan hali mai kyau. Yace fa bima rahmatin min Allah linta lahum, ga rahma na Ubangijin Allah kai zaman tausai da su, amma inda ka zamo mai titirna ko mai taurin zuciya ne, wallahi da sun wase gabarinka. Ashe wannan na nuna zaman lafiya da ainihin Krista yana bar a samo shi zuwa ga addini, don asali abin da yake nan ba addini ba ne. Allah kai mana haka. Fa mas'alatul imtina an ilqa'i salam ala Bani Qurayza kana yushbihu al-i'lan bil harb. Shi yasa rashin kada a yi musu sallama kan ayyaki, kamar annabi na nuna musu kamar yaki ya tabbata tsakaninmu da ku kenan, ba ku taba zaman lafiya tun da kun yarda a share asalinmu, to mu kuma mu da ku kenan hashe mun ga asalinku ta sharu, don babu alkhairi a cikinku. Ashe wannan na nuna cewa ba da kowa ake nufi ba. Walam yakun Rasulullah sallam liyanha anis salam ala ahli alkitab aw ahli dhimma. Annabi zai haramta anin sallama bisa kan mazawan littafi Yahudu da Nasara ko wadanda ko wani alkawali tsakanin kamar irin ambasadan kasa da kasa, kasan su kafirai ne sun kawo mana nasu, kasan mu mu'mine ne mu ma mun kai namu wurin su, to ayi zaman lafiya don ayi yakar lafiya. Huwa yaruddu alaihim salam bal yaruddu alaihim wa huwa ya'lam annahum yad'una alaihi wa yusi'una alqawl. Shi yasa in su yi mai sallama yana hansawa, amma ya san cikin sallaman nan suna nufi Allah ya halakar da shi ne, don akwai assalamu, su suna ce assamu alaika. In ba ka lura ba za ka gane ba. Assamu ai hallaka ya tabbata kanka, assalamu amincin Allah ya tabbata kanka. Amma Yahudawa sun canza daga wannan zuwa na assalamu, shi suke assamu. Shi yasa Allah ne kurmus kawo ba. Allah kai mana kariya da anin makircin ba Yahudi na yau da na kullum. Allah ka samu kare lafiya.
Bayan Allah, wa ma yu'ayyidu anna khususiyyati ne an Nabi sallallahu alaihi wasallam Bani Quraiza li nabdhi ahdihim ilayhi. Yace abin da ke nuna mana cewa lalle kan kada a soma musallama ana nufin shi anin Banu Quraiza ne, ma rawahu Ibn Majah an Abi Abdurrahman al-Juhani qal, ya ce wanda Ibn Majah ya rawaito a gun uban Abi Abdurrahman al-Juhani qal, ya ce qala sallallahu alaihi wasallam: inni rakibun gadan ila al-yahud fala tabda'uhum bis-salam fa idza sallamu alaikum faqulu wa alaikum. Yace ni zan je zuwa ga Yahudawa gobe, fala tabda'uhum bis-salam, idan mun kai kada ku soma yi musu sallama, fa idza sallamu, in su suka yi muku sallama, faqulu wa alaikum, ku ce wa alaikum. To nan na ce muku irin zaman Makka a Madina na farko irin shi muke cikin Ghana yau. Shi yasa in sun ce maka "Happy good year," shi ka ce "Good," ya kare. Kai ma ka ce mai "Happy good year," don asalin good year nan kai baka yarda da shi ba. Shi yasa da ya ce maka "Happy good year," shi ka ce happy, shi ka ce good, shikenan. Ko ka doko wannan happy, ya kare, kaka kara masa wani good, ko ka doki good ka kara masa happy. Domin Annabi alaihi salatu wasalam haka ya ce musu, da su ce "Assalamu alaikum," shi ce "Wa alaikum," bai karawa. Abi mana duk abin da kuka nema in alkhairi ne a zuciyanku to yayi muku, in ko nugunta kuke nufi ta kuma haka. Da lokacin da suka ce mana peace, ba kuma kamar izgili ne, don suna ganin kamar lalle kan sun samu su wawaye ne. Don ka gani na ce Alhaji ga wayewo wayewo, yana tucen shi kenan. Amarin da Alhaji zai gane toron nan Alhaji ya zo mugun Alhaji. Abin da ake ciki kenan. Shi yasa lokacin da kake maka man kai da su oh kun dace, ya samu yana waworin ka ne, amma ya san ba zai iya wawure ka ba, ka gane kamar lalle kan shi makiyinka ne. In yathqafukum yakunu lakum a'da, haka Ubangijin mu Allah madaukacin sarki ya ce. Na biyu, ma rawa Ahmad fi musnadihi, Ahmad ya rawaito hadisi ko a cikin musnadin, wa Ibn Abi Shayba fi musannfi, qala an Abi an-Nadrat al-Ghafari, an Abi Nadrat al-Ghafari annahu qala, cewa ya ce qala sallallahu alaihi wasallam: inna ghaduna ila yahud, mu za mu je zuwa ga Yahudawa, fala tabda'uhum bisalam, ka ku fara yi musu sallama, fa idza sallamu, idan su suka yi sallama alaikum, faqulu wa alaikum, ku ce da ku kuma. Wa dhalika yaj'alna nukhassis nahyi rasul sallallahu sabiq bi hadith Banu Quraiza. Wannan na bar muna fahimta lalle kan wannan anin nan hani yana sai bisa kan anin Yahudawa na Banu Quraiza ne kurum, idafatan ila annahu fil Qur'an al-Karim min al-umma yu'ayyidu dhalik. Don cikin Kur'ani akwai abin da ke anin tabbatar da lalle kan ba danjin Yahudawa gaba da Annabi ke nufi da su wannan ba, Yahudawa da Krista waɗanda suke neman mu da mugunta, da su ake nufin wannan. Aya ya zo a cikin Kur'ani cikin Suratu Zukhruf aya 88 zuwa aya 89. Allah ya ce mana: وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون. An ce, "O Allah, ai waɗanga mutane wasu mutane ba za su yi imani da kai ba." Allah ya ce, "Na sani, amma fasfah anhum wa qul salam." Ai zaman aminci da su, a dinga musu zama ta aminci, a dinga yafe musu bisa kan wasu ababa da bai taki aqida ba, amma ya shafi zamantakewa ne na yau da kullum. Kana tafiya zo goga ma motanka ko ya fasa maka light, da ka sauka ka duba ka ce mai ai baka ji ciwo ba, to babu laifi, ƙarfe ne, ina da iko, na yafe maka, mu tafi. A'a, ban da iko, amma na iya sai ƙarfe ko na iya bar a jara, amma sai min light. Ka bar ya fahimci kamar na'am kai musulmi ne. Shi sa Allah ya ce fasfa anhum, a dinga zama na yafewa na aminci tare da su, wa qul salam, duk wani lokaci duka ka ce musu aminci, peace. Fa sawfa ya'lamun, bisa kan waɗanga halayyan ku ya sa su gane ba da jimawa ba. Allah kai mana haka, Allah ka sa mu kare lafiya. Fala budda min dirasatin nusus min khilali siyaqatiha. Malace ya kamata mu dinga anin karatun kowace abin da ta sauka bisa kan abin da ya sauko da shi, wa ma'rifatu asbabiya, sannan mu dinga gane sabubban saukan ababa. Don malamai na amfani da irin waɗanga ayar kamar na karanta, an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, ba laifi ka ci abincinsu, ba laifi ka yi celebration da su. A'a, Tabarruhum nan fil mu'amala, a cikin zamantakewa na duniya yau da kullum, don a kare lafiya a duniya. Amma abin da ya danganci kiyama, tun da kai naka yadda da kiyama daban, nashi yadda da kiyama daban, to Allah ya riga sa tsakanin ku shamaki, bai yi ku zama mutum ɗaya. Cewa kana neman yardansa kamar kana neman kiyayya ne na Ubangijin Allah Madaukacin Sarki, ba za ka samu nasara ba. Shi yasa bayin Allah, wannan ne abin da ya kamata a gano. Taib. Hatta yatahayya lana al-fahmu sahih al-mutasabbiq ma'a maqasid shari'a, domin mu gano lalle kan abin da ya kamata mu fahimci na anin abin nufin musulunci gaba ɗaya. Wa amma al-munafiqun fa hum ahlul jubun wad dasisa. Kaga batun Yahudu muka yin nan, to yanzu akwai wasu kuma ciwo na bala'i da ya zo ana ce musu munafikai. Annabi ya zauna da su Madina, kamar da yanzu ko muna da su da yawa. Suna mande da limamanmu, suna fitinanmu. Ga limamai da alkhairi, suna neman hanyoyi a bi a samu alkhairi. In za ka zo da alkhairi ne, a yi blocking dinka, ba ka ma ganin shi. In ka ganin shi bai ta'asiri. Amma za ka zo da abin da zai zo mu a raba plot ne, a yi kaza ne, a yi wane ne, wannan yanzu nan bukatan ka zai biya. Al'umman musulmai, waɗannan manyan mutane da Allah ya ba mu, in ba mu yi riban su yau ba a kasan Ghana, mun zo mu yi kukan su nan zuwa gobe. Shi yasa ya kamata mu yi su yi mai kyau, mu doke su mu gina al'umma, kada mu doke su mu gina kanmu. Don ka gina al'umma, ka jima kana ci, ka jima kana rayuwa, ka jima sunanka bai bacewa, kamar da sunan manyan malamai yake nan tabbatacce ba ta bacewa, kuma yaransu suna ta moruwa da sunannakin nasu. To haka nan kai kuma kai, Allah zai sa maka kariya mai kyau, ka more ka jima kana da rai, ka more kuma ka jima bayan ba ka da rai, don ka ajiye musulunci ne, kai kuma musulmi ne, dole ka ci gaba da ainihin rayuwa kuma da jin daɗi ga haka. Tamam, munafikai, wa qad la'ibu dawran fil waqi'iyya, sun anin zo da anin workshop da anin dama, ayyuka da dama wanda za su anin samu musulmai su lalace a cikin tafiya. Wa ta'lib ahzabil kufr alal muslimin, sa'annan su bi hanyoyi da za su dinga anin buɗe ma waɗannan mazowan kafirci hanyoyi bisa kan muminai. Menene abin da ke faruwa? Wa idha Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa'annan da ainihin munana ma ma'aiki alaihi salatu wasalam, wal isa'atu ila irdi, hal ya kai suka yi fama suka samu ainihin personality sa a cikin matansa cewa ta yi zina. Wa ma'a zalika sabar. Tare da haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri da su dukkan sun ga a kasan Madina kenan. Kaga ya ji da Yahudu, ya ji da Qurayshawa, yanzu ya zo yana ji da munafikai da ke ciki, kan ma ya ji da ainihin mummunai da kenan. Allah kai mana kariya da munafikai. Wa alima anna awamil al-hadim wal inqirad ta'mal fihim wa annahum sur'ana ma sayantahi amrahum. Annabi da kansa ya san lamarinsu ba zai saura ba kuma zai kare, domin wanda ke gaba-gaban shine shugabansu, shi kuma ke da zimiri Abdullah bin Ubay ya haifo, amma da zai haifo ba za su kai shi iya shege da shegantaka ba. Allah kai mana kariya. To daga nan, bayin Allah, qala lahu ya Rasulullah, la wa hadha ma fa'alu ma rasi mukabiri. Haka annabi da babban su da anin kansu Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Falamma qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Madina, an je wata yaki mai suna Banil Mustalaq, wurin ya anin zargi manzo da kyau, hal ya ce, "Sammin kalbaka ya'kulk," ka ba karenka abinci ya ci ya nasu ya ƙato ya zo cinye ka. Irin shi kenan annabi ya shigo ba kowa ba ne, muka ba shi mazauni, muka ba shi abinci ya ci ƙato, yanzu zai anin nuna mana ya kosa. La in raja'na ila al-Madina, a kul in muka koma baya zuwa Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Nan cikin Madina masu daraja 'yan sama-sama za su fidda kaskantattu raunannu ga Madina. Yana nufi 'yan sama-sama su, 'yan kasa-kasa su ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar da suke duban wasu malamai, suke duban su al'umma, ai su babanninsu ba malamai ba ne, ai babanninsu ba sarakai ba ne, ai babanninsu ba masu kuɗi ba ne. Shi yasa tun da haka ne bai kamata a kai su matsayin manya ba. Na, ai ba wani ke kaiwa ba, Allah da ke sama shi ke kaiwa, inda Ubangijin Allah yake labarta mani da kai, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Shi da yake kowa halittansa ne, ba mai daraja a wurinsa shi mai tsoron Allah. In tsoron Allah ke kwantu, shi Ubangijin Allah ya baka abin da hankalinka ma bai taba zata ba. Duba Annabi ani Lut da Annabi Ibrahim. Annabi Lut dan yaro ne kurum, yana tare da Annabi Ibrahim, aka jefa Annabi Ibrahim cikin wuta. Ya ga Annabi Ibrahim na ta kuna, yana ga wuta na ta kuna.
Can da wuta ta kare talafa, shi ga Annabi Ibrahim yana cikin tufafi, alhali an jefa shi ba tufa, yana cin abinci alhalin cikin wuta za a samu a ci abinci. Fa amana lahu Lut, wurin no Annabi Lut ya ce ni na imani, amma Annabi Ibrahim na san mutanen ka ba za su bar ni ba, inni muhajirun ila rabbi, na bar kasan garin namu, na bar Haran, zan kama kasa in je yawatawa inda zan je in samu kaina in yi bautan Allah. A hanya za shi ne Ubangijin Allah ya bari bi mu'tafika, da yake Allah ya san niyya na kyau. Shi Allah ya ce mai to kai ma ka zama ba annabi, na baka annabci, ka kira mutanen mu'tafika zuwa ainihin aikin banza don su dace da abin da ke wurin Ubangijin Allah in kiyama ta yi. Kaga wannan shine ababa masu kayatarwa wanda ma'aiki alaihi salatu wassalam yake nuna mutanensa. To daga nan qala lahu ya Rasulullah, shi ya ce ya kai manzon Allah, innahu qad balagani annaka turidu qatla Abdullah bin Ubay. Diyan Abdullah bin Ubay bin Salul, shi mana ce mai Abdullah, da suka dawo daga Madina, ai dama annabin Allah Abu Jahl, Ubayya bin Salul ya ce in muka kai Madina mun nuna ma duniya wa ke da daraja, wane ne baya da daraja. Yana nufin shine mai daraja, manzo ne baya da daraja. Annabi ce to she mun kai zaka fahimci kamar lillahi la'izzatu wali rasulihi walil mu'minina, da Allah da manzonsa su an masu riƙa da daukakakkiya, su kade Allah da manzonsa. Amma kuma bayan su duk wanda ka kama duka ka kama reshe. Shi yasa mun kai Madina mun nuna. Shi yasa shaidan sai zo ya ce ya Rasulullah, ya kai ma'aiki alaihi salatu wasalam, na ji ubana mahaifina ya yi abin da ya cancanci a kashe shi, kuma na san abin kashe ni. Fa in kunta fa'ilan, annabi in dai gaskiya ka kashe babana, fa murni bi, bar ni in kashe shi. Fa ana ahmilu ilayka ra'sa, ni na zo maka da kan babana na kashe shi. Fa wallahi laqad alimat al-Khazraj ma kana biha rajul abarru bi walidihi minni. Al-Khazraj kabilan su kenan, ya ce gabadan su sun sani ba wani yaro da ke ma ubansa biyayya da ladabi da soyayya da ƙauna ya kai ni Abdullah dan Ubay ibn Salul. Shi yasa ya Rasulullah, walakinni akhsha an ta'mura bi rajulan musliman, ina tsoro kada ka ce wani mutum musulmi ya je ya kashe shi, fa yaqtula fala tada'ni nafsi, shi ka ga raina ya zo bai bani dama an anzura ila qatil Abdullah bin Ubay, in ga wanda ya kashe ubana, wodin addini mu ɗaya, shi in ƙyale shi, zuciya ne ba zai bani dama wannan ba. Shi sa ai annabi ka ba ni dama in kashe shi, in san ni na kashe shi da umarninka. To daga nan ma'aiki alaihi salatu wassalam yake ba da magana, ya ce ma fa'aktula mu'minan bi kafir, ya ce don in ba ka yi mini haka ba na zo jin kashe mumini don ya kashe babana, fa udkhila nar, shi in shiga wuta ni ko bin su haka. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam bal, sha nabi ce ya kai Abdullah dan Abdullah bin Salul, ka ji ni nan, bal nuhsinu suhbata, mu kyara gyautata, mu kyautata zaman mu da shi. Zaman mu da wa? Zaman mu da anin Abdullah bin Ubay bin Salul, alhali yana munafiki, mu zauna da shi. Wa nataraffaqu bihi ma sahibna, sannan mu dinga anin lalashinsa duk muddin da muke nan tare da shi. Walam yaqtul nabi sallallahu alaihi wasallam ithara lil maslaha, annabi bai kashe shi ba sabida alama na anin riba da kenan al'uliya wanda ke sama lil muslimin. Wa fi dhalika yaqul la yatahaddasu an-nas anna Muhammadan yaqtulu ashaba. Ina wannan ne sabida kada mutane su ci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kashin mutanensa. Wa ammal mushrikuna, amma kaga mushrikai, wa humus sinfur rabi, su ne anin tattari ta huɗu. Falam takhlu minhum almadina tamaman, su mushrikan Madina gaskiya kan da musulunci shiga gaba da shi suka shiga cikin taitayinsu, amma wanda ke da dauda ko rubun shan duka shi ya sha. Faqad intashara al-islam fil Madina bayna al-Aws wal Khazraj, domin musulunci ya anin wasu yawan zaifan tsara tsakanin Aus da Khazraja qabla maji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kan manzo alaihi salatu wassalam ya zo wurin. Wa dhalla yantashir, annabi da ya zo ko musulunci na ta walwala, ina ta karɓan kasa داخل المدينة وخارجها, cikin Madina da wajen Madina. Walakin baqiya ba'd ahli al-Madina ala shirkihim, wannan bai nuna cewa kowa ya imani, a'a, akwai wadanda suka saura kan shirka suka mutu bisa kan shirka, ko manzon Allah yana da rai. Wal mushrikuna fil Madina kanu aqalliyya, amma ka gani wadanda aka ce musu anin Mushrikai nan shi su ba su da yawa daga can Madina. Lam yu'thar annaha shaghabat, shi sa ba ta yi ta yi wani abu da zai sa ta anin fitini manzon Allah ko anin danjin manzon Allah. Shi sa manzon Allah ya nisa ne da su kurum. Walam tatakattal li muharabat Rasul sallallahu alaihi wasallam kama fa'ala al munafiqun. Amma wadannan mushrikai su ba su tashi da niyyar sun yaki manzon Allah ba kamar da munafikai da Yahudawa suka yi. Lam yu'thar anna Rasul sallallahu alaihi wasallam aw ahadan min ashabi ta'arrada ilayhim bisu'in aw tadyiq. Shi sa ba wanda ya munana musu, haka suka zo da manzon Allah har aka wai gari suka anin kwashe kansu suka bar kasan nan na Madina. Wannan shine anin karshen namuzajin yaya za ka zauna da waɗanga arna a cikin rayuwanka na yau da kullum a matsayinka musulmi kana cikin wannan kasa. Shi sa nan muna fahimta an ce mana ba su imani, amma a yi zama mai kyau da su, kuma a dinga anin neman aminci da askani da su, da sannu in wanne ya tabbata za mu gadu gaban Allah. To shi sa wannan shine maqamul infitahi wat ta'awun, matsayi kenan wanda mun yi together mu kuma taimaki juna together a cikin zamantakewarmu na Ghana, ko kuwa a'a a cikin zamantakewarmu ta bauta, ya ta bautansa ina yi masa gaidi, in ni ma na tashi bauta na yi min gaidi, amma ba tare da mun cudanya bauta da anin zamantakewa ba. Zama daban, ta'ayush kuma daban. Walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ba za su yadda ba, in kaga sun yadda da ka, to dama sun ƙwace ka ne gaban bisa kan hanyanka, to lokacin ka gani. Sha Allah ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum, bisun ransu ya kai manzon Allah, kai kuma ka je ka yi ainihin Kiristiya da su, ka je beach ne ko ka je Kokrobite ko ka yi ainihin celebration tare da su, to Ubangijin Allah ya ce za ka gani kuma za ka ciza ainihin hannu. Shi sa nan ga muka sayar da karatunmu, Allah ya ma rayuwanku albarka. In Allah ya so yadda, gobe da safe za mu ci gaba da ainihin bandi na karshe, shine idan gari ta zamo gari musulma, yaya kuma za ta zauna da sauran arna da ke ciki, kamar irin su Saudi Arabia, wanda gari ne na musulunci safursa, kowa ya yarda da haka. Mu muna lilo ne. Allah ya ma rayuwa albarka. Mun gode muku, mun gode muku. Allah ya tabbatar da ni da ku duka bisa kan daidai, ya sa mu kare lafiya. Aljanna muke so, muna roƙon Allah, Ubangijin Allah ya ba mu aljanna. Wa jazakumullahu khairal jaza, wa ila liqa'in ghairi hadha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.